Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.
Alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah, ba da assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na Filin Fatawa, shirin da ke zuwa muku gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Kamar yadda aka sani, babban malaminmu wadda ke amsa mana fatawoyi a wannan wato darasi, Dr. Jamilu Yusuf Zarewa, babban malami a tsangayar nazarin shari'ar Musulunci wadda ke Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria. Gafata malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Sannu, Malam Usman.
Kamar yadda aka sani, gafata malam, masu tambayoyi suna mai tambayar mu na farko na tambaya ne akan abin da ya shafi mutumin da wato ya halatta mutum ya shafa giya a gemunsa domin gashi fito masa?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Farko da ya shige mu baiwa ne daga Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana sanya wanda ya zama mai gemu, wani kuma ya sa shi ya zama shagiri.
Gaskiya ne.
So kar mutum ya damu dan Allah bai ba shi gemu ba. Sannan na biyu, amfani da maganin da zai fito da gemu zai iya shiga cikin canza halitta Allah. Sannan abu mai mahimmancin gaske shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah bai sanya maganin ku cikin abin da ya haramta muku ba. Don haka bai halatta ka sa giya wacce take haramun domin ka samu gemu na tsayar da sunna ba. Allah shine masani.
Mai tambaya daga malam yana tambaya ne akan shi ya halatta mutum ya sanya kuɗinsa a cikin kamfanoni waɗanda suke fara ambata riba kafin mutum ya yi kasuwar?
Baya halatta a yanke ribar da za a ba wa mutum tun kafin a fara kasuwanci. Baya halatta a yi haka. Saboda idan aka samu ribar da yawa, to zai zamanto cewa an cuci shi wanda ya saka kuɗin shi a kamfanin. Idan kuma aka samu 'yar kaɗan, to an cuci mai kamfanin. Haka abin da shari'a ta yi umarni shine bayan an samu ribar ko kuma kafin a samu ribar, sai a ce da wanda ya saka kuɗinsa, duk abin da aka samu za a baka percentage kaza. Kamar yanzu a ce, Malam Usman, duk ribar da aka samu za a ba kashi 40 cikin 100, kashi 60 kuma na kamfani ne. Allah shi ne mafi sani.
To malamin, ya bambancinsa da irin yadda suka sayi babura a bawa mutum a ce ranar kaza ka dinga balas kaza?
Shi ma wannan yana da mushkila. Wasu malaman sun haramta shi saboda kaga shi ma ba tabbacin Yawa abin da za a samu.
Babu tabbacin abin da za a samu.
Yawwa. Amma dai a ce in ka samu kuɗin, to abin da ka samu sai ya zamanto za ka ɗau kashi 70 ka ba da kashi 30. Wannan shi ne ya fi zama daidai a shari'a.
Masha Allah. Mai tambaya daga malam yana tambaya ne akan washin ya halatta mutum ya rataye laya wadda take ɗauke da rubutu na Alkur'ani, ayoyin Qur'ani?
Wannan yana daga cikin matsaloli wanda malamai suka tattauna a kai. Akwai waɗanda suka ce ya halatta saboda akwai a hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce man ta'allaka tamimatan faqad ashraka. Duk wanda ya rataye laya yayi shirka. Akwai waɗanda suka faɗa haka. So sai suka ce to ai wanda ya rataye ayoyin Alƙur'ani shi ba zai yi a ce yayi shirka ba. Saboda me? Saboda ai aya Alƙur'ani ya rataya, don haka ba zai yi a ce yayi shirka ba, tunda shi ma ya dogara ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ne. Saboda haka sai suke ganin ya halatta. Amma dai zancen da ya fi inganci shine hatta ayoyin Ƙur'ani ma bai halatta a yi laya da su ba saboda abubuwa guda biyu. Na farko, ba a samu sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam suna yi ba. Inda kuwa shirya ne yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabbai sama da 100,000, to da za a samu wani yayi. Abu na biyu kuma shine kasancewar mutum a matsayin shi na ɗan adam zai buƙaci shiga banɗaki, to kaga kuma ba a shiga da sunan Allah cikin banɗaki.
Da sunan Gaskiya ne.
Saboda haka har yadda ta ƙunshi sunan Allah, Ita ma ba amfani da ita. Allah shi ne masani, mutum zai iya yin addu'o'i abin da Allah ya sauƙaƙe masa.
Masha Allah. Mai tambaya daga malam yana tambaya ne a kayan mutum zai iya zamiyar zakka, ya yi zamiyan bashi da yake bin mutum. In ka bashi ka ce to na cire daga cikin abin da na baka na bashin da nake bin ka.
Yana nufin kamar misali ina bin mutum 100,000, zan bashi zakka ta 200,000.
Na'am.
Sai na cire 100,000 in bashi 100,000 a matsayin zamiya.
cire dubu Na'am.
Malamai da yawa sun ce hakan bai halatta ba, saboda ita zakka an shar'anta ta ne domin a amfani talakawa. To shi kuma idan ya zamiya ya amfani kansa.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa, wannan shine abin da suka faɗa.
Na'am.
Amma dai wasu malaman sun halatta, amma mafi inganci shine na farko, cewa bai halatta.
Bai halatta ba. To, masha Allah.
Saboda ya amfani kanshi, tunda kila in ba ta hanyar wannan zamiyar ba, ba zai iya fitar da kuɗin shi ba.
Ba zai biya shi bashi.
Kuma gaskiya ana son zuciya, saboda akwai wani da ya bugo min waya yana so zai ba wani zakkar miliyan 2.
Na'am na'am.
Dama yana bin shi bashi na gana 1,800,000.
Na'am na'am.
Sai na ce mai, to dukkan zakkar taka nawa ce? Ya ce miliyan. Ya ce yin tsakaninka da Allah, inda ba dan kana bin shi bashi ba, za ka iya bashi zakkan miliyan 2? Ya ce a.
Masha Allah.
Ya ce to kaga bai halatta.
La hawla wala quwwata. Astaghfirullah. Malam, wannan mai tambaya na tambaya, shin malam zan iya rantsuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam?
A ba a rantsuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantsuwa to ya rantse da Allah, an kuma ba haka ba ya shiru. Allah shine mafi sani.
Malam ya ce ina tambaya a kayan sahihancin littafin Dalailul Khairat.
Dalailul Khairat littafi ne wanda Jazuli ya wallafa, ɗaya daga cikin malamai da suka gabata, wanda kusan littafin ya ƙunshi salatai ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙunshi salatai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mun ɗauki mazhabar mafi yawancin malaman da suke ganin ya halatta a yi salatin da ba na Ibrahimiya ba, to za mu iya cewa ya halatta mutum ya karanta Dalailul Khairat da niyyar yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Sai da inda matsalar take, mutane da yawa suna karanta Dalailul Khairat ne da niyyar neman albarka a kasuwanci ko a harkokin rayuwa.
Haka ne.
Shi kuma gaba ɗaya in ban da Alƙur'ani babu wani littafi wanda ya tabbata cewa ana iya neman albarka da shi sai Ƙur'ani kawai. Shi kaɗai ne ake iya neman albarka da shi. Don haka bai halatta mutum ya karanta Dalailul Khairat da niyyar neman albarka ba. Allah shi ne mafi sani.
Sai mai tambaya ta ga malam, tambaya take kan cewa shin ya halatta mace ta yi aikin gwamnati?
Ya halatta mace ta aikin gwamnati idan aka samu sharuɗa guda biyu.
Na'am.
Sharaɗin farko shine ya zama akwai tsananin buƙata, saboda asali in ba buƙata ba a so mace ta fita ta bar gida. Allah maɗaukakin sarki a Suratul Ahzab ko yana cewa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Ku zauna a gidajen kar ku fita irin fitar da ake zamanin maguzanci.
Na'am.
Na'am. Na biyu shine ya zamanto ba za su cakuɗi da maza ba. Duk aikin da mace za ta yi a waje ta cakuɗi da maza haramun ne. Shi yasa a waɗannan 'yan matan da Annabi Musa ya haɗu da su a Madiyan, Annabi Musa ya tambaye su, me yasa na gan ku a ware? Sai suka ce la nasqi hatta yusdira ri'a.
Na'am.
Ma'anarsa shine ba ma ɗiban ruwa har sai mutane sun gama ɗiba. Sai suka ce wa abuna shekun kabir. Ma'ana wa abuna shekun kabir shine babanmu tsoho ne, buƙata ce ta sa mu muka fito neman ruwa.
Muka fito.
Kuma tsakani da Allah, Malam Usman, wato ba ƙaramin ci gaban mai haƙar rijiya aka samu ba da mata suke aikin gwamnati. Za ga yawancinmu da muka yi shekara 40, balle irinku da suka yi wajen shekara 60 zuwa sama, za ka ga iyayenmu ko firamare ba su yi.
Na'am na'am. Gaskiya ne.
Amma waɗannan iyayen da ba su yi firamare ba su ne suka tarbiyyantar da wannan generation ɗin.
Ƙwarai kuwa.
Aka samu gwamnoni da shugaban ƙasa, wasu suka zama malamai.
Tabbas. Gaskiya ne.
Amma yanzu za ka ga mace tana da masters, sai ka ga tana da ɗakan gararre.
Haka ne.
Da ko waɗancan iyayen namu da ba su yi karatu na firamare ba, sai ka ga duk a 'ya'yansu ba wanda ya kan gari.
Wallahi Gaskiya ne wannan.
To kaga wannan yake nuna maka cewa wannan fitar da ake aikin gwamnati ba ƙaramin sharri ya jawo ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Miji ya fita, ita ma ta fita, sai kaga problem mai yawa ya faru.
Yaron baya da inda zai dogara ya samu tarbiyya.
Ba shi da inda zai dogara ya samu tarbiyya.
Astaghfirullah, Astaghfirullah.
Saboda haka dai gaskiya ci gaban mai haƙar rijiya ne. Duk wanda ya zamanto matar shi yana da halin da zai iya wadata ta, to kamata ya ce ba sai
ya je aiki ba.
Ba sai ya bata ta fita ta yi aikin gwamnati ba.
Allahu akbar, Allahu Masha Allah.
Allah shi ne mafi sani.
Malam, mai tambaya na gaba tana tambaya ne akan shin ya halatta wacce ba musulma ba ta yi kitso ma mace musulma? Ta gaba na biyu tambayan kuma, shin menene tsiraici tsakanin mace da mace?
Abu na farko shine tsaraicin mace ga uwarta mace shine daga gwiwa ne zuwa cibiya. A zance mafi inganci, kamar yadda yake na namiji tsakaninsa da namiji.
Su ya su ne.
Wannan shine zance mafi inganci.
Na.
Shin ya halatta mace ta yi wa abin nan, mace kafara ta yi wa musulma abin nan Kitso?
Kitso. Na.
Wannan matsala ce da malamai suka tattauna, amma dai zance mafi inganci shine ya halatta, amma dai inda za ta samu musulma ta yi mata zai fi.
Da ya fi.
Na farko, tattalin arzikin musulman zai karu. Na biyu kuma za ta iya ganin tsaraicinta ko ta sake ya zamanto wani aibu.
Karu.
Tunda akwai malaman da suke ganin tsaraicin mace musulma ga kafara shine kawai fuska da kuma hannu, ba za ta buɗe mata jikinta ba. So kaga saboda fita daga saɓanin malamai, sai ta tsaya a iya abin da babu saɓani a kai, sai ta samu musulma sai ta dinga mata kitso. Wannan zai fi.
Masha Allah.
Akwai abubuwa da yawa da mu musulmai muke wanda su arnan ba sa yi.
Ne haka.
Kaga yanzu zai yi wuya kaga arni ya ɗauki ɗansa ya kai makarantar musulmai ya karanta.
Baiwa Baiwa.
Ba zai yi ba.
Ba zai ba.
Amma mu ne muke ɗaukar 'ya'yanmu mu kai musu.
Mu je mu ba su sosai.
To haka kitsan ma zai yi wuya a ce arniya ta kira musulma ta yi mata kitso.
Kuma gaskiya ne.
Wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu lura da su.
Lura da su gaskiya.
Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sanya mu cikin bayan Allah na.
Amin ya Allah. Malama tambaya daga wani tambaya akan hukuncin fidda'u ne ko kuma karanta Alkur'ani wa shi mamaci ne
bayan ya mutu.
Bayan ya mutu.
Wannan matsalar tana daga cikin matsaloli waɗanda malamai suka tattauna su. Akwai zantuntukan malamai kusan guda uku. Na farko shine akwai waɗanda suke ganin haramun ne a karanta wa mutum Alƙur'ani bayan ya mutu, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza mata Ibnu adama in qata amalu. Idan ɗan adam ya mutu, aikinsa ya yanke.
Ya kare, na'am.
So tunda aikinsa ya yanke, me yasa za a karanta mai Ƙur'ani?
Gaskiya ne.
Akwai malaman da suke ganin mutlaƙan ya halatta a karanta mai Alƙur'ani. Ibn Taymiyya ya ce wannan maganar mafiya yawancin malamai ne. Daga cikin dalilansu akan haka shine suka ce ai a mamaci yana iya amfana da ayyukan da wasu za su mai. Suka ce hatta istighfari da sallar da ake mai bayan ya mutu, ai duka waɗannan abubuwan ana yin su ne a domin mamaci ya amfana. Kuma Annabi sallallahu ya ce duk mutumin da mutum 40 waɗanda ba su yi shirka da Allah ba suka nema masa gafara, suka nema masa ceto a wajen Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ba da ceton shi.
Haka ne.
Saboda haka wannan yana nuna cewa kenan mamaci yana iya amfana da aikin da
shi mai rai zai
masu rai suka masa.
Magana ta uku shine idan ɗansa ne ya mai, to ya halatta, amma wanda ba ɗansa ba to bai halatta ba. Daga cikin dalilansu shine faɗin Allah Subhanahu wa Ta'ala a Suratul Najm, wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Ma'ana mutum ba shi da wani abu da zai amfana da shi sai abin da ya aikata.
Aikata. Na'am.
Sai ya zo a cikin hadisi, inna ibnal insan min amali.
Na'am na'am.
Ma'ana ɗan mutum yana daga cikin aikinsa.
Haka ne.
So a taƙaice dai ni na fi gamsuwa da wannan ra'ayin na uku cewa ya halatta idan ɗansa ne ya masa karatun ƙur'anin, zai amfane shi a cikin kabarinsa.
Ya karanta masa Qur'ani. Na'am na'am.
Allah shi ne masani.
Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba tambaya yake wai shin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine farkon halitta?
Akwai hadisin da aka rawaito cewa awwalu ma khalaqa Allahu Nura nabiyyik. Farkon abin da Allah ya fara halitta shine hasken annabinka. Akwai wani littafi da ake karanta a wajen maulidi, Kamalul Farhi was Surur, wanda aka ce annabi shi aka fara halitta, kuma ya yi wanka a kogin hikima da kogin menene da abubuwa da yawa, har dai daga baya fito aka ɗau hasken aka saka a cikin goshin Annabi Adam da sauransu. Wannan duk hadisai ne da ba su inganta ba. Shi hadisin da ya ce Annabi sallallahu aka fara halitta, Jabir Alju'ufi yana cikin sanadin hadisin. Shi kuma Jabir Alju'ufi a matrukul hadis ne, ma'ana malaman hadisi sun karyata shi, saboda haka ba sa ansar hadisin shi.
Ba sa karɓar hadisinsa.
A zance mafi inganci shine farkon abin da Allah ya fara halitta shine alƙalami. Saboda hadisin da ya ce awwalu ma khalaqa Allahu alqalam ko awwala ma khalaqa Allahu alqalam, farkon abin da Allah ya fara halitta shine alƙalami. Haka wasu malaman suka faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya halicce shi ne da maniyin mahaifinsa da na mahaifiyarsa, kuma a hadisai sun tabbatar da salsalar nasabarsa har zuwa Annabi Ibrahim. Allah shine mafi sani. Da haka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam aka fara halitta ba.
Masha Allah. Na'am. Mai tambaya na gaba yake ce, Allah ga ta malam, Allah shi kara maka lafiya. Shin malam, zan iya jan carbi? Domin na ji wasu daga cikin malaman ku na Izala suna cewa ba kyau.
Masha Allah. Shi jan carbi ba bid'a ba ne. Saboda ita bid'a tana shiga cikin ibada ne tsantsa. Amma duk abin da yake yana taimakawa ne a yi ibada ko yana kaiwa ne zuwa ga ibada, to wannan bid'a ba ta shiga ciki. Saboda haka shi carbi yana kaiwa ne zuwa ga ibada, amma shi ba ibada ba ne. Ba bambanci tsakanin carbi da makirfon. Ita ma makirfon ana kiran sallah da ita ne domin sauti ya isa.
Ne, ita ma ƙwarai don taimaka ta isarwa.
Yawwa.
Na gane.
To haka shi ma carbi, duk waɗanda suke jan carbi suna jan carbi ne yawanci domin su kiyaye ƙirgarsu, domin kar su manta ƙirgar da suka yi.
Na'am na'am. Girgan su ƙwarai kuwa. Har dawafi kaga abu bakwai ne, amma sai kaga ya manta, gaskiya ne.
Yawwa, sai mutum ya iya Yawwa. Amma duk da cewa jan carbi ba bid'a ba ne, yi da hannu shine ya fi, saboda dalilai sun zo cewa hannayen mutum da 'yan yatsunsa za su masa shaida ranar alkiyama.
Dan kyama.
Sannan abu na biyu shine galibi wani lokacin yin mutum yana jan carbi zai iya yin riya.
Haka ne, haka ne.
Saboda akwai waɗanda suke rataye carbi don a cewa na zakiri.
Sosai sosai.
Akwai waɗanda kuma za ka gama kullum suna jan carbi ko ma da ba sa motsa bakinsu.
Ko ba sa motsa baki, ƙwarai kuwa.
Kawai dai don a ce shi wani kullum a tasbihi yake.
Astaghfirullah.
So shi carbi zai iya kai mutum ya zuwa gariya. Saboda haka shi yasa barinsa shi ne ya fi, amma wanda ya ja carbi ba za a iya aibanta shi ba.
Allah sarki.
Allah shi ne mafi sani.
Mai tambaya daga mana ce, malam, Allah sa a tashi lafiya. Tambaya ta anan shine, shin malam, zan iya aiki a coci domin samun nakala ce?
Bai halatta musulmi ya aiki a coci ba. Saboda aya ta biyu a Suratul Ma'ida, Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku dinga taimakekeniya wajen ayyukan alkhairi, Amma kada ku dinga taimakekeniya a wajen ayyukan saɓo.
Haka. Na'am.
So bai kamata mutum ya aiki a coci ba.
ya aiki a coci Na'am.
In kuma ya dogara ga Allah, Allah zai iya buɗa masa wata mafitar.
Zai ba shi mafita. Gaskiya ne.
Man taraka shay'an lillah awwadahu Allahu khairan min. Allah ne mafi sani.
Na'am. Mai tambaya daga malam yana tambaya ne akan wai shin zan iya yin tsarki da ruwan Zamzam?
Ibn Abidin a cikin hashiyarsa ya kawo bayani akan hukuncin yin tsarki da ruwan Zamzam. Ya kawo bayani, ya ce zance mafi inganci ya halatta ya tsarki da ruwan Zamzam saboda ba wani dalili da ya hana. Sannan sahabbai sun yi alwala da ruwan da ya fito daga yatsun Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan ruwan ya fi ruwan Zamzam daraja. Haka shi ma ruwan Zamzam ya halatta alwala da shi, ya halatta ya tsarki da shi. Ruwa ne mai daraja. Wasu masu ce mutum yana tsarki da shi yana ƙara ƙarfin mazakuta. Allah ne mafi sani.
Allahu akbar. Sai mai tambaya daga malam ya ce wata Krista ne malam ta mun tambaya akan wai shin me yasa mu musulmi ya halatta gare mu mazaje su auri mata Krista, amma bai halatta mata kuma su auri mazajen Krista ba?
Akwai dalili da ya sa haka.
Na'am.
Abu na farko shine shi musulunci yana sama da kowanne addini.
Gaskiya ne.
Saboda haka idan Kirista ya auri mace musulma zai zama kamar yana sama da ita ne. Sannan dalili na biyu wanda ya fi na farkon muhimmanci shine mu musulmai mun yi imani da Annabi Isa, mun yi imani da Annabi Musa.
Haka ne.
Su kuma ba su imani da annabinmu ba.
Haka ne.
So wani lokacin aka dan samu saɓani za su iya zagin annabinmu. Mu kuma musulmai ko da mun auri Kirista ba za mu taɓa iya aibanta annabin su ba.
Ƙwarai, ba za ka zagi Annabi Isa ba. Gaskiya ne.
Tunda Allah subhanahu wa ta'ala Alƙur'ani a Suratul Baqara aya ta 285, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli. Sai Allah ya ce mu ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli.
Gaskiya ne.
Duk manzanni ba ma bambanta tsakaninsu. Saboda haka duka manzannin Allah mun yadda da su kuma ba ma bambanta tsakaninsu, dukkansu mun yi imani da su. Allah shi ne masani.
Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba ya ce malam wai shin me yasa aljanu suke shiga jikin mutane?
Akwai dalilan da suke sa aljanu su shiga jikin mutane wanda da yawa yana koma zuwa ga rashin ibada, rashin yin azkar. Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Abu Huraira jiran wata dukiya ta ganima. Sai wani mutum ya zo sai ya kukan yawan iyali. Ya yi kukan cewa yana fama da rashin iyali, yana fama da rashi na iyali, ba su da abin da za su ci. Saboda haka sai ya ɗiba ya bashi, ya bashi ya ɗiba. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka haɗu da Abu Huraira sai yake cewa da Abu Huraira, ya kuka yi da mutumin ka na jiya? Sai ya ce ya ce min yana fama da matsalar iyali, ba su da abin da za su ci, amma na bashi. Sai Annabi ya bashi ya ɗiba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai dawo. Washe gari ma sai ya sake dawowa. Annabi sallallahu alaihi ya ƙara tambaye shi, ya faɗa masa, ya ce zai ƙara dawowa. A na uku da ya dawo, bayan ya ɗiba sai ya ce bara bana gaya maka abin da idan kai za ka samu kariya daga shaiɗan ba?
Shi wanda ya zo ɗauka.
Shi wanda ya zo ɗauka. Sai ce ya dinga karanta Ayatul Kursiyu idan zai kwanta bacci. Annabi sallallahu alaihi wasallam washe gari da suka haɗu sai yake gaya masa cewa ka san da wa kake yin magana? Sai ya ce duk wannan kwanaki ukun da shaiɗan kake magana. Sai ya ce amma ya ce wai zai sanar da ni wani abu wanda zan samu kariya daga shaidanu.
Haka.
Dinga karanta Ayatul Kursiyu.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqaka wa huwa kadhub.
Allahu akbar.
Abin da ya gaya maka gaskiya ne, amma maganar da ya yi na rashin iyali, cewa ba su da abin da za su ci, ƙarya yake.
Ƙarya yake.
So kaga Ayatul Kursiyu tana ba da kariya wanda da wahala mutumin da yake karanta Ayatul Kursiyu ya zamanto ya dinga haɗuwa da challenging na aljanu. Sannan lokacin da mutum zai shiga banɗaki, in baya addu'a, shi ma cikin sauƙi mutum zai iya haɗuwa da aljanu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana in mutum zai shiga banɗaki ya ce a'udhu bika Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is, bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Shi al-khubuthi wal khaba'is, macen aljanu da kuma namijin aljanu. Akwai wanda suke ganin akwai wani ci gaban mai haƙa rijiya da muka samu. Sun ce yana daga cikin dalilan da ya sa yanzu aljanu suka yawaita shine self content.
Ok, ɗakuna da muke da su. Na'am.
A cikin ɗaki gaban ɗaki.
Eh, gata ma.
Eh.
Gaskiya.
To kaga mutum yana kusanto da aljanu ne.
Allah, tabbas gashi ɗakin ka ne, ka shigo ƙofa kuma Suna ciki.
suna nan. To kaga shi yasa wannan zai sa wato zaka ga wato ilimi mai albarka ake buƙata.
Astaghfirullah. Allahu
Yanzu kaga zamanin iyayenmu ilimi bai yawaita kamar yanzu.
Wallahi tallahi.
Amma za ga in za a yi banɗaki can ƙarshen gida, ko can farkon gida ko can ƙarshen gida.
Can nesa. Wallahi sosai. Gaskiya, gaskiya ne, nesa da aljanu. Astaghfirullah, gaskiya ne.
To mu yanzu ka ɗauko aljanin duka ka shigo da su cikin ɗaki.
Kai,
Su dai gaskiya galibi rashin riƙe askar, sannan wasu suna ganin cin haram da rashin nisantar zunubai yana taimakawa wajen haɗuwa da aljanu.
Masha Allah.
Allah ne masani.
Masha Allah. Masu kallon mu, sauraron mu, sai a ɗan dakace mu na rabin lokaci. Assalamu alaikum.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da dawowa cikin wannan shiri namu na Filin Fatuwa. Kamar da aka sani, babban malaminmu wadda ke amsa mana tambayoyi cikin wannan wato fili namu, Dr. Jamil Zarewa, wadda babban malami ne a tsangayar nazarin shari'ar Musulunci a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, wadda shi yake amsa mana tambayoyi. Ga ta malam, barka da dawowar mu. Malam, tambayar mu ta gaba, mai tambayan yana tambaya ne a kayan a mace ce wacce ke tare da mijinta, daga baya sai auro wata, wato ta biyu kenan. So cikin tunaninsa sai yana ga kamar shi ne a matsayin shi namiji yake da control akan yadda tsarin saduwa da iyali yake. So bisa ga tambayan ta ce sai ya haɗa ta da ita wancan a gado ɗaya, ya ce yana buƙata ya biya buƙata da su. Shin shari'a ta yarda wai don matansa ne ya halatta ya sadu da su a cikin gado guda a ɗaki ɗaya?
Bismillah rahman rahim, wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. Baya halatta mutum ya sadu da mace a gaban wani. Mai Izziya haka ya ce bai halatta mutum ya sadu da matarsa a tare da shi akwai wani ba, la sagiran wala kabiran, ko ƙarami ne.
Ko ƙaramin yaro.
Ko ƙaramin yaro ne.
Allah.
Haramun ne gaskiya.
Allahu akbar.
Saboda na farko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ihfaz aurataka illa min zawjika aw ma malakat yaminuka. Ka kiyaye al'aurarka daga wani ya gani sai ga matarka ko abin da damarka ta mallaka. Sannan na biyu, in yaro ne hakan zai lalata tarbiyyarsa, saboda zai iya ganin shi ma ya kamata ya dinga yin irin wannan aikin. So haramun ne dai, ba ma a gado ɗaya ba, a ɗaki ɗaya ma Haramun ne mutum ya sadu da mata biyu suna cikin ɗaki ɗaya.
Ɗaki ɗaya ma. Allahu akbar.
Bai halatta ba.
To Allah ya tsare.
Allah ya ba mu dace.
Malam, mai tambaya na gaba ce, malam, zan iya karanta Alkur'ani don neman biyan buƙata?
Shi Alkur'ani yana daga cikin ayyuka na gari Saboda Alƙur'ani zance ne na Allah Maɗaukakin Sarki.
Haka ne.
Saboda haka yana daga cikin ayyuka na gari. Saboda haka tunda yana daga cikin ayyuka na gari, to mutum zai iya karanta shi da niyyar tawassuli da wannan aikin, Allah ya biya mai buƙata. Sai dai ba a so ya zama da shi al'ada koyaushe. Amma an ce Anas dan Malik yakan yi addu'a ya tara mutanen gidansa bayan sun yi saukar Ƙur'ani.
Na'am na'am.
Allah shi ne mafi sani.
Wato kenan shi karatun ya zamo ibada ka yi.
Yawwa.
Sai kai tawassuli da shi kuma Allah ya biya maka buƙata.
Allah ya biya maka.
Na'am. Wasu kuma sukan ɗauka kaman karantawa shi ne ma addu'an gaba ɗaya. Mutum ya ce a je a sauke masa sauka biyar, sauka, astaghfirullah.
Sai dai a yi tawassuli da shi. Tunda ai daga cikin abubuwan da ake tawassuli da su akwai ayyuka na gari.
Na'am. Tambayar sa ta gaba cewa ya ce, malam, shin zan iya rantsuwa da Alkur'ani?
Ya halatta mutum ya rantsuwa da Alƙur'ani. Saboda shi Alƙur'ani ai sifa ne daga cikin siffofin Allah. Don haka ya halatta ya rantsuwa da su.
Na'am. Sai mai tambaya na gaba yana tambaya akan shin mace, malam, za ta iya ziyartar makabarta?
Matsala ce wacce malamai suka tattauna, amma dai zancen da ya fi inganci shine ya halatta ta ziyarta, amma kada ta yawaita. Saboda akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'anallahu zawaratul qubur. Allah ya la'anci mata masu yawan ziyartar kabari. Amma an ɗaiɗai ne ba laifi, saboda Nana Aisha ta nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da ita addu'ar da za ta yi ta je makabarta. To wannan sai yake nuna cewa ya halatta kenan mace ta je makabarta. Yawwa. Amma ta yawaita bai halatta ba, saboda su mata suna da ƙarancin haƙuri, suna kuma da saurin karyewar zuciya. Allah shi ne mafi sani.
Malam, wannan mai tambaya yana tambaya ne akan shin albashi da ake ba wa mutum akwai zakka a kansa? Kuma gaban tambayar su ta biyu shine zan iya ba da zakka ma ɗana?
Shi albashi babu zakka a cikin shi sai idan an ajiye shi ya shekara. Amma dai in ba ajiye shi ka yi shekara ba, za ka fitar mai da zakka ba. Amma in ka ajiye shi har ya shekara kuma ya kai nisabi, sai da ya kai nisabi sannan kuma ya shekara, za a fitar mai da zakka.
Ya shekara Saboda ka'ida.
Amma ko miliyan 3 3 ne duk wata albashinka, kaga miliyan 3 ya kai nisabi, to ba ka fitar mai da zakka ba.
Ya kai nisabi, Saboda rashin shekara.
Saboda rashin shekara. Allah shi ne masani.
To gaban na biyu na tambayan, za a iya ba ma mutum, zai iya ba ma ɗansa?
Mutum ba zai ba ɗan shi zakka ba, saboda suna cewa tun akwai wanda suka faɗi ƙa'ida cewa 'ya'ya ba a ba su zakka, saboda in ba su da shi ya waje ba kai ka ba su. So da 'ya'ya da iyaye da mataye duka ba a ba su zakka, saboda dukkan su ukun nan in ba su da hali ya waje ba ka ba su. Ita mace ma ko tana da hali ya waje ba ka ba ta. Allah shi ne masani.
Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba na tambaya a kayan zakkan ne, gabansa na biyu, cewa malam, idan na cire zakata, shin an fi bukatan ba da ita a dunkule ne ko kuma zan iya kasa ta kamar naira dubu dubu, naira 500 500 masu ko Yawa, yadda za a abu nan ɗinta.
Irin yadda mutanen mu suke. To ita dai babbar manufar da ta sa ake ba da zakka shine domin a amfani fakirai da miskinai. Wannan su ne manyan manufofi waɗanda suka sa ake ba da zakka, don a amfanar da miskinai da kuma fakirai. Gaskiya ni ban ga wani dalili wanda ya hana aka cancana zakka ba. Ba wani dalili na musamman wanda ya hana aka cancana zakka. Amma abin da ya fi shine a duba maslaha. Akwai wanda in ka ba shi kuɗi da yawa, makasudin zakka ba zai tabbata ba. Za ka iya ba shi 100,000 ko 150,000, sai kawai ya je ya ƙara aure.
Kuma haka ne.
Kaga ba za Makasudin bai tabbata ba.
Ya ƙaro. Lallai.
Akwai wanda kuma in ka ba shi 1,000, 2,000, ba zai ishe shi ya ci a gidan shi ba.
Kwarai kuwa.
Yawwa, to yana da kyau dai a duba maslaha.
Ma'aunin abin.
Yawwa, yana da matuƙar amfani a duba maslaha, wacce maslaha ya kamata a lura da ita.
Shi wadda za a ba.
Akwai gurin da in mutane sun yi yawa, gara ka yayyaga kowa ya samu.
Ya Kowa ya samu, kuma gaskiya ne.
Yawwa, wani lokacin kuma gara ka ba da ita da kauri ta yadda za ta zama Amfani ga
amfani ga shi wannan. Gwargwadon mutumin da zaka bashin da zaka auna. Na'am.
Allah shi ne masani.
Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba ya ce, malam, don Allah mutum zai iya ɗaukan wato harami daga miƙatin Nana Aisha yadda masu tafiya umra suke?
To, akwai miƙatai guda huɗu waɗanda suka tabbata a sunna, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware su. Akwai Zulhulaifa, akwai Juhfa, akwai Karnal Manazil, akwai Yalamlam.
Na'am na'am.
Waɗannan su ne miƙatai guda huɗu waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware ake ɗauka harama da su, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: hunna lahunna wa liman ata alaihinna min gairi ahlihinna liman arada al-hajj aw al-umra.
Gairi Na'am na'am.
Waɗannan miƙatan na waɗanda suke gurin ne da kuma waɗanda hanya ta biyo da su. So shi Tan'im ko kuma gurin da ake ce masa masallacin na Aisha, Ba shi daga cikin waɗannan miƙatan guda huɗu waɗanda aka sanya.
Na Aisha. da aka sa.
Saboda haka ba a ɗauka harama daga nan. Allahumma sai in mutum yana da irin, ko kuma in mace tana da irin larurar na Aisha, ta so ta yi tamattu'i, ta haji da umara, sai ba ta samu dama ba, to ana iya fitar da ita sai ta je ta ɗauko wannan harama. Amma dai haka kawai mutum ya yi hajjinsa, ya yi umararsa, kawai kuma ya fita ya je ya
Ya je niyan umara ya dawo sake.
ya yi niyyar umara ya da, wannan babu shi. Allah ne masani.
Masha Allah. Sai wannan kuma tana tambaya ne akan, malam, shin za mu iya shan magani mun tafi aikin haji don tsaida haila har mu kammala aikin haji?
Har a kammala aikin hajji.
Na'am.
A wannan idan likita ya tabbatar da cewa ba zai cutar ba kuma ba wata larura, yana iya halatta. Amma dai ta tsaya iya abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsayar da ita, wannan shine abin da ya fi. Allah shine masani.
Na'am. Kenan ba bai kamata ta sha ba inda har matuƙar likita bai ba da shawaran a sha ba.
Eh, ko da likita ma ya ba da shawara, to kar ta sha ɗin ya fi. Saboda yawancin irin waɗannan magungunan suna birkita al'ada, ko mace tana shiga wani yanayi na daban. Allah shine masani.
Mai tambaya daga matar tambaya ne akan shi, malam, na yi family planning, to sai kuma na samu matsala na jinin hailata, ya zan yi?
Dama shi family planning yawanci yana rikita al'ada. Saboda haka idan kin yi family planning sai al'ada ki ta rikice, abin da za ki duba shine sai ki kalli siffofin jinin ya zo. Shi jinin al'ada yana da siffofi ne guda uku: baƙi ne, yana da ƙarni, yana kuma da kauri. Saboda haka idan kin gan shi da irin waɗannan siffofin guda uku, to zai ɗau hukuncin jinin al'ada. Idan kuma ya canza, to ba zai ɗau hukuncin jinin al'ada ba. Allah shi ne masani.
Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba, malam, tana tambaya ne akan, ko yana tambaya namiji ne, cewa na tafi umra ne dan na je Madina. To da na wuce Madina sai Allah mun nasibi, misali sai na samu aure, sai aka mun aure tun kafin ya zo ya niyan umararsa a wato na shiga Makka. Wasu sun ce auren bai halatta ba, wasu kuma sun ce sun halatta. Menene ainihin wajahi na shari'a a kansa?
Ya zo a cikin hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya ɗau harama ba zai aure ba kuma ba zai aurar ba. Yawwa, to amma tunda kai baka riga ka ɗau harama ba, to babu matsala, za ka iya ɗaukar Haramarka daga baya bayan ka kammala angwanci. Allah shi ne mafi sani.
Masha Allah. Sai mai tambaya na tambaya, malam, idan Arfa ya fito a ranar Juma'a, shin za a iya wato ɗaukan azumi ga wadda misali bai tafi aikin hajji ba a ranar Juma'a, saboda cin karon ranar Juma'a din da ranar Arfa?
To, ya zo a cikin hadisi cewa kar mutum yi azumi ranar Juma'a illa an ya suma yawman qablahu aw yawman ba'dahu.
Na'am. Ba'dahu, tabbas.
Kar mutum ya azumci ranar Juma'a sai idan zai azumci yinin da yake bayan Juma'a ko kuma yinin da yake kafin Juma'a. Wannan shine abin da ya zo a cikin hadisi. Da haka gaskiya akwai malaman da suka ce tunda Arafa yini ne na musamman, ya halatta mutum ya yi azumin Juma'a ita kadai. Amma dai abin da ya fi zama ihtiyat shine mutum ya yi ƙoƙari ya haɗa haddaran Alhamis. Yana daga cikin ƙa'idoji sanannu, alkhuruju min alkhilafi mustahab. Fita daga cikin saɓanin malamai mustahabi.
Kenan kafin Arfa sai ka ɗau azumin ka.
Yawwa.
Sai ka zama ranar Arfa sai ka sake. Shikenan.
Sai ka ƙara, shikenan.
babu Ka fita daga lallai.
Fita daga saɓanin.
Na'am. Malam, mai tambayar nana tambaya kan cewa wai shi malam, da gaske ne in mutum ya yi sallah babu alwala ya kafirta? Saboda ya ji wani malamin Islamiyya yana faɗin haka.
Ita wannan matsalar ta kaskaso biyu. Kashi na farko shine idan mutum ya yi sallah ba alwala kuma yana mai halatta haka, yana gani hakan halal ne.
yana ganin Hakan halal ne.
To kaga ya kafirce tunda ya halatta abin da Ya tabbata a Ƙur'ani cewa ba a sallah sai da shi.
yake haramta. Haram. Haka ne.
Allah maɗaukakin sarki aya ta 6 a cikin Suratul Ma'ida yana cewa, ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati, sai ce faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq. Haka Allah maɗaukakin sarki ya ce.
Haka ne.
Yawwa. To saboda haka kaga wannan sai yake nuna maka cewa kenan ba a yin sallah ba tare da alwala ba.
Gaskiya.
Amma idan misali kasala ko gajiya ta sa sai mutum yi sallah ba tare da alwala ba, to shi wannan ya aikata zunubi, amma ba za a ce ya kafarta ba.
Amma dai sallah ba ta yi ba kam.
E, dama ba ce ba. Saboda la yaqbalu Allahu salata man ahdatha hatta yatawadda.
Gaskiya ne.
Allah baya ansa sallar wanda ya yi kari har sai idan ya yi alwala. Sallar ba ce ba.
Na'am. Masha Allah. Sai mai tambaya na tambaya, ma'ana ya halatta mutum ya shafa'i ba tare da ya wuturi ba?
Shafa'i da wuturi ba haɗe suke ba. Mutum zai iya yin shafa'i bai yi wuturi ba, zai iya wuturi ba tare da ya yi shafa'i ba. Ya halatta.
Ba matsala.
Ba matsala. Ba dole ba ne, ba haɗe suke ba.
Za a yi wuturi daban, a yi shafa'i kuma daban. Na'am, masha Allah.
Amma dai wuturin shine ya fi mahimmanci fiye da shafa'in. Inna Allaha witrun yuhibbul witra. Allah wuturi ne kuma yana son abu wuturi, abu guda ɗaya.
Mai tambaya daga yana tambaya ne, malam, ina so in tashi in yi ƙiyamun laili, ma'ana in sallolin dare, to amma lalaci yakan dame ni, ma'ana baya iya tashi saboda yawan bacci. Wace shawara za a bashi?
Wala akwai abubuwan da suke mutum yake buƙata kafin ya sallar dare. Abu na farko shine mutum kai yi aiki da yawa da rana. Duk wanda yake so ya sallar dare kuma yi aiki da yawa da rana, ba zai iya yi ba. Wannan shine abu na farko. Saboda haka in mutum ya zamanto cewa zai yi sallar dare, to ya kiyayi yawaita aiki. Abu na biyu shine mutum ya kiyayi cika cikin shi Yawwa, saboda cika ciki yana sa mutum ya nauyin bacci kuma ya daɗe yana bacci.
da abinci. Gaskiya ne.
Daga ciki shine mutum ya nisanci aikata zunubai.
Kamar yadda Alfudail bin Iyad ya ce, idan ka ga baka iya tashi da daddare kai sallah, to wani zunubin ne ya kanannaɗe ka.
Inna lillahi. To.
A cikin Suratul Tauba, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum.
Allahu.
Ma'ana Allah baya buƙatar zaburan munafukai ne, shi yasa ya daƙile su. Hassan Basri ya ga wasu mutane suna ta aiki da rana, sai ce waɗannan ba su da rabo da daddare.
Na'am. Allahu akbar. Allahu.
So zai yi wahala mutumin da ya aiki mai wahala da rana kuma ya zamanto cewa ya samu wani abu
Samu nasibi na dare.
Wannan shi ne. So
Amma in har mutum ya cika waɗannan guda biyun, ya tsare su, sai kuma ya kasa tashi, to akwai zunubin da
Akwai zunubi la'alla da ya hana shi.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Matuƙar lafiyar shi lau.
Allahu akbar.
Allah shi ne masani.
Mai tambaya daga malam yana tambaya ne akan bambanci tsakanin mani da wadi da maziyi. Yace dukan waɗannan ruwa ne suke fita a jikin ɗan adam, wai me bambancin su?
Na'am. Shi maniyi iri biyu ne. Akwai maniyin namiji wanda ruwa ne mai kauri wanda yake fitowa yayin jima'i ko kuma babban sha'awa.
Na'am na'am.
Yana da ƙanshi irin ƙanshin hudar dabino. Kuma idan zai fito yana tunkuɗar juna ne. Sannan yana wajabta wanka. Ɓangare na biyu shine maniyin mace. Shi kuma maniyin mace ruwa ne wanda yake mara kauri, mai fatsi-fatsi.
Haka ne.
Wanda yake fitowa mace, shi ma yana wajabta wanka. Sai kuma abu na biyu shine maziyi. Shi kuma maziyi ruwa ne mai kauri wanda yana zuwa, ruwa ne mai kauri ko kuma a ce ruwa ne mara kauri. Shi maziyi ba shi da kauri, wanda ƙaramar sha'awa ce take kawo shi.
Na'am na'am.
Mutum ya ɗan taɓa mace haka ko ya kalle ta ko ta burge shi, sai ya zo masa.
Na'am na'am.
Shi maziyi baya wajabta wanka, amma yana wajabta mutum ya wanke azzakarin shi duka kuma ya sake alwala. Ya zo a cikin hadisin Ali bin Abi Talib, yana cewa kuntu rajulan mazza'an, na kasance ni mutum ne mai yawan fitar da mazi. Sai na sa Miƙidad na ce tambayan mun Annabi sallallahu alaihi wasallam hukuncin haka, saboda ni ina aure ya Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne.
Saboda haka sai ya tambaye shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tawadda wa ghsil zakaraka, kai alwala ka wanke azzakarinka. Wannan shine a takaici. Shi kuma wadi ruwa ne mai kauri wanda yake zuwa a ƙarshen fitsari. Galibi abin da yake kawo shi ne gorantaka mai tsawo. Da ƙyar ka ga mutumin da yake da mata a kusa da shi Yana wadi.
Na'am, yana wadi.
Sannan sun ce tsufa ma yana kawo shi. Sannan daga cikin abin da yake kawo wadi akwai mutum ya daɗe bai yi ba haya ba, yana iya kawo shi.
Na'am na'am.
Shi wadi, kamar yadda malamai suka faɗa, hukuncinsa shine hukuncin fitsari. Duk abin da fitsari yake wajabtawa, to shi ma yana wajabtawa.
Shi ma na
Za ka wanke iya wurin da ya taɓa ne. Allah shi ne masani.
Masha Allah. Wannan mai tambaya na gaba yana tambaya ne akan mutum ne ya mutu, malam, yana da 'ya'yansa mata guda biyu, sa'annan akwai kuma 'yar ɗansa namiji. So wayannan yara, waye mai gado a cikinsu?
‘Ya'ya mata guda biyu za a ba su 2 over 3, 2 bisa ukun abin da aka bari. Amma ta yi ita 'yar ɗa ba ta da gado a nan, sai dai idan a tare da ita akwai ɗan ɗa, to shi sai ya ɗauko wancan 1 bisa ukun da ya rage, sai su zo sai su raba.
To.
Allah shi ne mafi sani.
Amma ba ka ba, shi ita ba sai dai a mata taziya kawai.
Eh, saboda ai su 'ya'ya mata da.
Da kuma jikoki mata na ɓangaren ɗa, duk iya abin da za su ci ba sa wuce 2 over 3.
Haka.
So in dai biyun saman suka cinye 2 over 3, to na ƙasa ba za su ci komai ba, sai dai in akwai namiji.
Ikon Allah.
Allah shi ne masani.
Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba kuma tana cewa, malam, ni haila yakan fito min ne kusan dukkan sati, a mako kenan, kowane mako takan yi haila, saɓanin yadda sauran mata take sukan yi a ƙarshen kowace wata. Ta ce, malam, yaya ibada ta za ta kasance?
Shi jinin haila, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya alakanta shi ne da samuwarsa.
Kawai.
Shi ne kamar yadda ya zo a cikin aya, wa yas'alunaka anil mahid, suna tambayar ka game da jinin haila. Qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. Ka ce musu jinin haila jini ne na cuta, jini ne na ƙazanta, don haka ku nisanci mata idan suna jinin haila. So kawai in dai ya zamanto cewa ta gan shi ko da duk satin ne, sunan shi jinin haila.
Masu haila kawai.
Kawai dai in idda take yi, to wasu malaman suna cewa in dai tsakanin wannan jinin da wannan jinin ba samu kwana 8 ba, to ba za a ƙirga shi a matsayin jini biyu ba. Allah ne mafi sani.
Masha Allah. Wannan tana cewa, malam, wace shawara za ka ba mu ko wani bayani za ka yi a kayan 'yan tablik? Ta ce saboda ta ga mijinta yana bibiyan su, me matsayinsu ne kan akan tsarin shari'a?
'Yan tablik wasu mutane ne waɗanda suke yin da'awa. Wani ba Indiya ne ya kafa ƙungiyar. Suna da ƙoƙari wajen yin da'awa, amma suna da mushkiloli. Daga cikin mushkilolinsu shine su targib suke, ba sa tarhib. Ma'ana suna kwaɗaitarwa ne, amma duk abin da yake da alaƙa da azaba ko narko ba sa wa'azi a kan. Su suna faɗan kawai falalolin.
Falaloli kawai.
Eh, amma abin da in kai za ka shiga wuta ba za a faɗa ma ba. Kaga wannan na ƙasu ne.
Gaskiya ne.
Saboda dole sai an samu al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar.
Sosai.
Allah ya yabi wannan al'umman ne da abubuwa guda biyu: kuntum khaira ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kaga shine siffofin su. To wannan shine na su na farko. Na biyu shine suna kafa hujja da hadisai da'ifai. Na uku kuma ba su damu da sai sun yi karatu ba. Kawai su a wajen su koya ka ɗan samu wani abu kawai ka je ka fantsama yin da'awa.
Kawai ka kama da.
Ko su damu da yin da'awa akan tauhidi ba. Su kawai dai falalolin al'amura, falalar sadaka, falalar zakka, amma wai su ce maka munin ƙarya, munin zina, duk ba sa wa'azi akan Ba a yi.
Shan giya haramun, zina haram.
Su kaga wanda yake nuna da'awar tana da nakasu.
Tana da nakasu.
Hakan akwai wanda zai mai nasiha, ya kamata a mai nasiha ya daina bin su. Allah shine mafi sani.
Masha Allah. Masu kallon sauraron mu, wannan shine ƙarshen shirinmu na yau insha Allah a wannan fili namu na fatawa. A madadin shi Dr. Jamil Yusuf Zarewa, wato babban malami a cibiyar nazarin shari'ar musulunci wadda ke Jami'ar Ahmadu Bello na Zaria, ni Usman Ibrahim Gokaru nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.